Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne a inda muka ji za a kai Asma'u ɗakin mijinta. An tsaya ana tarha, inda muka ji su Yaya Umar da Yaya Kabir suna tsokanar amarya da ango. Can muka tsinkayo muryar Yaya Suleiman ya daka musu tsawa don su ƙyale amarya da ango su tafi gidansu. Juyawa suka yi suka ga babu fara'a a fuskar Yaya Suleiman, inda nan da nan suka ƙyale amarya da ango don tafiya gidansu. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya Kabir ya yi hamdala, ya ji daɗin wannan rana, za su kai ta ba ƙunci, ya ɗan maze.
Ke malamar Bukulu, wa kike wa dariyar ƙeta?
To ai san kuɗi bai yi ba yaya, anya kana wa matarka da za ka aura alheri kuwa? Allah aikin banki bai yi ba. Mai kun ku saki sai ku dinga makalewa? Ya ɗan yi dariya gami da faɗar.
Aiko dole matata ta ji daɗi, da kuɗinku zan tara na yi mata hidima.
Yaya Umar ya ce,
Mugun yaro, kai kuma naka fa.
Ya sosa kunnen shi da mukullin ɗakinsa ya ce,
In ci mai kyau, na ɗinka mai kyau, na hau mota mai kyau, magana ta ƙare.
Nana ta ce, Allah ya Umar, ku rage masa gata, shi yasa yake mana abin da yake so.
Ke ma kya faɗa Asma'u, tsohuwa.
Ta ne gami da faɗar. Ya Umar, daɗi fa ya hana faɗa. Ya kumba kuwa ta rankwashe shi a kansa. Allah kun raina ni. A gaba na wucewa mai sunan mahaifiya ta tsiya? Dariya yayi ya ce,
Afuwan Yakumbo, amma dan Allah, me in na ce Asma'u?
Yakumbo Amina kanwar mamansu ce ta ce, an kuma, wato tsokana Umar. Yakumba Nafi ta ce, bari da shi, da ni yake batun ta cikin ruwan sanyi zan rama. Dukkansu dariya suka kwasa. Lokacin da suka isa gidan amarya, gida ya haɗu sosai, domin gidan ya tsara duk unguwar babu kamarsa. A unguwar Gadon Ƙaya, inda mai gadi ya wangale ƙofar aka shiga da ita. Sauran motoci suka rako amarya, ko duk waje suka faka a barsu, mutane suka fara fitowa. Tuni kumban su sun kama hannun amarya sun shiga da ita da addu'a, ita ma tana yi a zuciyarta, zuciyarta na ta kaɗawa, inda sanya ratsa su daga shiga falon, ƙafafunsu sun lome cikin kafet mai laushin tsiya da tudu. Komai ya ji a falon nan babu tarkace sai kujeru da kayan more rayuwa na kallo. Can ƙarshe nema aka zuba fulawoyi kowace kusurwa, ba abin da bai ji ba, sai fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Kowa ya yaba wa tsarin gidan amarya, don kuwa naira ta yi kuka da kanta. Dama gata 'yar gatan iyaye da 'yan uwa, komai nata daban ne, don kuwa kicin kansa biyu ne, ƙasa da kuma sama, duk an cika da kayan ado na zamani. Kowa sai san barka da fatan zama lafiya. 'Yan uwan Hajiya Bicikam sun ƙulla wannan a ransu, don kuwa sun ƙudura aniyar yi wa Hajiyan Bici tsegumi. Komai an ƙirge an adana mata. Faɗa sosai ya kumbobinta suka yi mata, tun Kabir na tsokanar ta tana kuka har.
Har ya zo kuma ya yi shiru, tausayin ƙanwarsa na dukan zuciyarsa. A da ya ɗau abin wasa, amma ganin sun fito za su tafi su barta, ta riƙe shi gam, sai ta karya masa zuciya, ya ɗan jijjiga mata kai, ta daina kuka. Amma kuma shi ma sai ya ji hawaye sun soma gangaro masa. Nana yarinya ce mai shiga rai sosai. Yaya Umar da ƙyar ya janye Kabir yana masa faɗa, inda ya soma faɗar.
Me hakan kake yi? Kai ma ai sai ka daɗa karya mata ranta. Ai dole wata rana sai ta yi aure ta tafi ta bar mu. Kai da kai sa'a ma na gida ta aura, ai abin farin ciki ne. Ke kuma Nana, ki daina kuka, in ba haka ba, ba za ki dinga ganin sawunmu a gidan nan ba, don ni ba na son ragwanci.
Da ƙyar dai waɗannan masoyan nata suka samu tafiya, kowa ransa ba daɗi. An bar Nana Asma'u daga ita sai halinta, abubuwa da yawa yake mata suka a ranta. Dama tana son mijin ne da sauƙi. Gidan ya shiru banda kukan AC ba kajin komai. Nana ku tana falanta kan kafet tana tsutsar tsamiya. Daga idanta ta yi tana kallon falon nata da aka tsara mata sosai, ya yi mata kyau. Can ɗaya kusurwar ƙaton hotonta ne da yaya Huzaifa da aka yi musu ranar walima. Fuskar suna kallon juna cike da tarin tambayoyi. Amma sai hoton ya ba ta amsar, kamar maganar soyayya suke wa juna. Hoton ya yi kyau matuƙa, ya hasko falon sosai. Ta sa wa hoton ido tana mamakin kamar da suka yi da 'ya'yanta Afna da Afnan. Ango da ke samar motarsa yana faman bulawa cikinsa hayaƙi, sam hankalinsa ya yi nisa a kan Nana. Bai ma san taya zai tunkare ta ba, balle ma sun yi rigima ɗazu. Hakanan zuciyarsa ke azazzalarsa, ya shiga ya ganta, amma kuma ina, nan fa ya shiga kwaɓar ransa da a'a, don kuwa jiran abokansa biyu yake, su kuma sun ƙi saurin zuwa, inda ya ja tsaki tare da faɗin.
Ita rakiyar ai ba dole ba ce, a zo ma a dinga kallewa mutum matarsa?
Kayan siyan baki suka tafi siya, wanda shi bai maso a siye su ba. Wani siyan baki na nan da ta riga ta siyarwa da kanta wani ƙato har da yara. Ya lumshe ido, baƙin kishi na addaban masa ransa, don ko bakinsa ya bushe kaf. Ya nemi yawu ya rasa, idansa sun ƙanƙance sun yi jadan masifa. Yana nan ƙato yana jiran matarsa da ya ɗora wa burika kala-kala don tsiya ta auri wani. Mata nawa ne ke bin sa a nan Kano da Fatakwal, ya ƙi don kawai shi na ne aransa, amma kuma sai ya zo ya samu akasin haka. Tana can tana soyewa da wani can da bai fi shi kyau ba. Wannan shi ake kira sharrinsu. Haka nan su Musbahu suka same shi yana ta busa sigari, ga filtoci a ƙasa sun kai 10. Haka nan su Musbahu suka same shi yana busa sigari.
Ya salam!
Na'im ya faɗa, sannan ya ƙara da cewa,
Kanka ɗaya kuwa Huzaifa, haba Huzi.
Musbahu ya dafa kafaɗarsa, shi ma ya fara faɗa.
Haba abokina, me ya faru ne? Kusan kwana 3 a haka nake ganin ka. Anya ba ka da matsala da Asma'u?
Huzaifa birkito kwalakwalan idanunsa yayi, waɗanda suka rina suka zama ja, ya soma faɗar.
Ba ruwan Nana, kawai ina jin kamar na yi kuskuren tahowa daga gurin aiki, don kuwa na bar aiki da yawa a ofis.
Na'im ya ja numfashi gami da cewa,
To ya isa haka, insha Allahu ba matsala, bai kamata ka shigar wa Nana a haka ba, don Allah ka saki ranka, ba na son kana damuwa haka. Duk kabu kabule jikinka da hayaki wanda ba tarbiyyar gidanku ba ce ba, ba kuma ka na san ka dama a da ba, to a matsayina na abokinka zan gaya maka gaskiya, hakan da kake ba dacewa ba ne ba. Kar ka manta, wanda i gyara ya sani, kuma haka zalika wanda ya ɓata ya riga ya sani. Kar ka manta, idan yau mu ne a raye, to gobe fa ba mu ba ne ba. Maimakon a ji kamshi na tashi a jikinka, Sai a ji na hayaƙin taba wa iyaz billah. Ko mu haka ga muna yi a matsayinmu na abokananka, samsam bai dace ba. Dan Allah ka daina, ni abokinka ne kuma sai na gaya maka gaskiya. Dan haka dama abokanan arziki ya kamata su zauna, ba zaman yaudara ba da zaman dilmiyar da wani.
Ai abokin nasa ne ya cafe zancen Musbahu tare da cewa
bai kamata ba kam.
Musbahu ne ya faɗi haka tare da ɗauko wani turare yana fesa masa, haɗi da leda da suka siyo na sayan baki. Fesa masa suka yi inda ya ba su dariya, duk suka turnike da dariya.
To me amfanin hakan? Kun san dai in kun ɓoye mata yau, gaba za ta sani, tunda ba na iya wuni kun san ban ja ba.
Subhanallahi.
Ba dai a gabanmu ba kuma ba dai kana tare da mu ba. Allah ya shirye ka.
Na'im ɗaya abokin nasa ya ƙara tafi zancen da.
Duk da haka dai, yana da kyau mu je kana ƙamshi, ta fi ganin darajar mu.
Ya duro kan mota suka shiga. Musbahu ya ja suka shiga gidan. Mai gadi na musu sannu da zuwa. Tana taga tana kalle-kallen harabar gidan. Daidai taurari suka watsu a sararin subhana. Suka haska gurin da haske, iska na ɗan kaɗawa, inda ita kuma ta tsinci kanta da jin daɗin yanayin. Hakanan ta ga motarsa ta faka, ta ɗan raɓe tana hango su, don bata koma ciki ba. Tun ta hango sahibin nata sun fito daga mota sun ratso harabar gidan. Hakanan shi ma ya ji a jikinsa ana kallonsa ta taga, nan ya ja ya tsaya gami da ɗaga kansa yana kallon saitin da take. Jikinsa dama ya riga ya bashi kamar da mutum a gurin. Idansa suka yi arba da kyakkyawan fuskarta, amma kuma ita Asma'u ba ta san mijin nata ya ganta ba, inda shi kuma ya shiga zubawa kyakkyawar fuskarta ido, don kuwa santa ne ke ƙara dukan zuciyarsa. Ya rasa me ke damunsa akan Nana, komai yake yi burge shi take yi. Musbahu ne abokinsa ya katse sa tare da faɗin.
Ya dai?
Ya kalle shi, ya ce da shi,
Mu je, ba komai.
Suka yi gaba ya daɗa tsayawa, ita ɗin ma ji ta kamar ana kallanta. Ta kallo shi sosai suka haɗa ido, ta yi saurin sakin labule ta koma, ya ja numfashi ya bi bayansu. Abokanansa da Huzaifa suka tarar da ɗakin an turnike shi da ƙamshin turare na Maiduguri mai daɗi, inda ya game ɗakin haɗi da sanyin AC, inda duk mutumin da ya shaƙi wannan numfashin lallai sai ya yaba da ƙamshin turaren da aka saka. Abokin Huzaifa Musbahu lumshe ido yayi tare da faɗin.
Aure mai daɗi, mutumina daga nan fa har ka fara fita daga sawunmu.
Na'im kuwa da kar ka faɗar Musbahu yayi gami da cewa,
Kai ma ka gano abin da na gano kenan. Very sweet movement. Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakaninka da sahibar kanana.
Murmushi Huzaifa yayi tare da faɗin.
Bari na fiddo ta, ko kwa ƙyale ni na huta, don wallahi ni kun cika ni da surutu.
Na'im ya ce,
Iye, abin ma har da bakan magana kenan ko? Karfa mu rama ka ji haushi.
Dariya Musbahu yayi tare da faɗar.
Ai in dai haka ne, ba mu ci ribar ramuwa ba. In dai a wajen muskilin Huzaifa ne, shi zai guma mutum ɓacin rai, amma shi ba dama a guma mashi. Sai ya nuna baya so.
Na'im cafe maganar yayi ta hanyar faɗar.
Au haka ne abin? Amma dai dole za mu samu lagonsa, murama, Allah wallahi. Ka ba da himma, amma ba ni a wannan yaƙin. Faɗa da mahaukacin kare, ai sai an shirya.
Huzaifa ya miƙe, bai tanka ba, kawai ya nufi sashin da ya san na amaryar ne don kiranta. Ba su furta masa komai ba sai binsa da ido, inda sabofa sun saba da halin Huzaifa.
Ya ƙwanƙwasa mata ƙofar shiga falon kusan sau biyu, sannan ta amsa da ƙofar a buɗe take. Turo ƙofar yayi ya shiga, wani sassanyen ƙamshin turare ne ya daki hancinsa, inda shi kuma ya limshe ido ya buɗe, inda ya kalli fuskarta tarwai babu ko kwalliya sai haske kamar madubi. Ya jima da sanin Nana ba ta kwalliya, bar ta dai da shafa jan baki, amma hoda da sauran ba ta shafawa. Ƙamshi dai kam ma'abociyarsa ce, don akwai ta akwai sa kaya masu tsada, tana son wannan, amma kayan ƙyale-ƙyale bai dame ta ba. Samun guri yayi ya zauna, inda ya so mace mata,
Idan za ki iya, ga su Musbahu a falo za ku gaisa, tafiya za su yi. Kin ga ba zan kawo su falonki ba, ki daure ki fito da Allah.
Bata ce masa komai ba, dama kuma ya san ba za ta ce ba. Ya miƙe ya fita, ta bi bayansa da kallo, ta rasa me yasa ba ta son ɗan uwan nata da bai rasa komai ba na rayuwa. Tana mamakin wannan al'amari, ta rasa yaya za a yi ta so shi. Ta an ja numfashi, ta nufi falon bayan ta gyara jikinta, hijabi ta sa da ya sauko har ƙafarta, sai ƙamshi kawai take bazawa. Fitowarta cikin wannan shiga ya burge Huzaifa sosai, ya ji daɗin yadda ta suturta jikinta, ta kare masa mutuncin shi, don shi mutum ne mai masifar kishi. Sallama ta ɗan rangada a nutse, inda suka amsa mata gaba ɗayansu suka nutsu, inda ita kuma ta samu kujera ta zauna gami da gaishe su. Amsawa suka yi da
Amarya yaya gajiyar biki?
Inda ita kuma ta amsa da lafiya ƙalau. Gurin ya ɗau ɗan shiru kaɗan, sai kuma ta tashi ta nufi kicin inda yake falon. Musbahu ya ɗaga wa Huzaifa gira, ya ɗan turɓune, sai kuma ya murmusa gami da lumshe ido. Haka nan nanan take masa kwarjini ko ya niyyar wani abu, amma in ta kalle shi ko tana gurin duk sai ya ji ya faɗi ba nauyi. Ba a jima ba Asma'u ta fito da faranti shaƙe da kayan gara, dubulan da alkaki, saɗi da nakiya, sai dambun nama da lemo mai sanyi. Da sauri Huzaifa ya amshe filet ɗin yana mata sannu, ya aje kan tebur. Musbahu da Na'im suka yi mata godiya da neman leda su zuba abinsu, don kuwa dare yayi saci a gida a tsanake. Ba ta yi musu ba, ta tafi kicin ta samo ledoji ta dawo. Huzaifa ne ya amsa, kowa ya juye masa don dama kowa da kwanansa. Su ma kuwa ba su ɓata lokaci ba suka ajiye mata kayan siyan baki, gami da yi musu nasihar zaman lafiya da haƙuri da juna. Kowa dai da abin da yake faɗa, inda ita kuma ta yi musu godiya ta miƙe gami da ce musu, to godiya nake, ku gaida gida. Ta bar falon suka bi Huzaifa da kallo gami da yi masa jinjina.
Abokina fa yayi sa'ar mace, mu ma Allah ya ba mu irin taka.
Ya janye su tare da faɗar,
Mu je dan Allah, kun cika surutu. Ba ku ga agogo ba ne? Dare yayi fa.
Na'im kuwa ce masa yayi,
Mun gani, ai ba sai ka kore mu ba ko? Mu je Musbahu. Na ga idan muka ƙara lokaci alam dukan mu zai yi.
Huzaifa dai bai kula su ba, haka suka fita har gurin motocinsu, sannan ya ja ya tsaya. Na'im kira yake,
To a dai mata a hankali, yarinya ce, don kar a musguna mata, balantana ma a fara ɓata mata rai.
Huzaifa ya harari Musbahu inda yake faɗar,
Ka ga malam, matarka ce kotawa, kai za ka faɗa min yadda zan tattala kayata?
Na'im dariya suka sa abokan nasa suka ce da shi,
To muna jira ka a majalisa, muna nan muna jira fa gobe da safe.
Bai kula su ba, Ya juya yana cewa,
In ma kun ga dama ku kwana a gurin, ba ma sai kun ganni ba, haka kawai, na yi aure ba za ku bar ni in huta ba?
Shiga cikin gida ya yi, ya doko ƙofar. A falo ya zauna yana tunanin abin da ya yi, ta yaya zai doshi na nan? Gashi kuma ba wani sabo suka yi ba, abin da ya faru tsakaninsa a baya. Kayan da aka kamata na siyan baƙi ya kwashe ya nufi sashin nata. Da su ba ta falon, amma ya ji motsinta cikin ɗaki bai shiga ba, sai kiranta da ya yi ta amsa daga tanan zuwa. Bai jima ba ta fito cikin shigar doguwar riga mai taushi da alama wanka ta yi, ta gyara kanta tsaf, ko ɗan kwali babu akan nata, sai ƙamshin turare ke tashi. Ya ɗan kau da kai sakamakon wani yanayi da ya tsinci kanshi a ciki na kunyarta, inda ya so mace mata,
Kayanki baki ɗebo ba, ga su na kawo miki.
Ce masa ta yi, na gode, na yi niyyar dama in sun tafi na je na ɗebo su, na gode sosai. Ta faɗa tana ɗiban kayan a gabansa, ta shiga da su ɗaki, sai ta ji tana faɗuwar gaba. Haka nan ta ji kamar kar ta koma falon, amma hakan bai yiwu ba, ta daure ta koma ta zauna, ta yi shiru, sai kuma can ta ce, ko kana buƙatar abinci ne? Ya ɗan yi walai da ido yana mamakin mai maganar, inda ita kuma ta ɗan yi jim tana kallon yadda yake kallonta da mamaki, kamar ta faɗa masa wani abu, inda shi kuma ya ce da ita,
Me kika ce?
Ta san yaji, amma ganin kar su yi jayayya, sai ta ce da shi, cewa ne ko na zubo maka abinci. Cire maganar yayi ta hanyar faɗar,
In kin ban zanci, kuma na san ke ma baki ci ba, don haka ki haɗo mana.
Ta so ta yi masa musu, amma kuma sai ta ji, amma kuma sai ta yi shiru ta wuce zuwa kicin inda aka ajiye mata kayan abinci. Ya muryar dama ta yi mata bayanin komai, inda ta jawo wata kula bayan ta ɗauraye farantai biyu ta zuba masa dafa dukan taliya da ta ji haɗi da nama sosai. Ita ma ta zuba daidai cikinta, sannan ta haɗa masa farfesun naman kaza, ta fito da su faranti ta ajiye a ƙasa, kamar yadda ta san ɗabi'arsa ce baya cin abinci a kan tebur, ya fi zama a ƙasa. Sannan ta buɗe firij ta ɗebo musu kunun zaƙi da ya sha kayan haɗi ta ajiye masa. Bai yi magana ba illa jan faranti da ya gabansa ya soma ci, don dama yunwa yake ji sosai. Ita ma ta fara, inda kowa dai da saƙar da yake a ransa. Babu mai magana sai ƙarar cokula da ya gauraye wajen. Sukan saci kallon juna dai, amma kuma sai su basar kamar ba su ba.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.